بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai akan ni'imominsa waɗanda yake ba su da iyaka, da baiwarsa mai yawa, da kariyarsa, da taimako, da sauran ni'imomi waɗanda yake Allah kaɗai ya sanya kansu. Muna godiya Allah ta'ala ya ƙara mana, Allah kuma ya yi mana dukkan damuwa. A satin da ya gabata an yi ƙuduba dangane da buƙatar taimaka ma ‘yan uwa da musiba ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Borno, musamman kuma Maiduguri. Alhamdulillahi, ‘yan uwa suna ta amsawa tun daga masu kawo kayayyaki na sanyawa da takalma da huluna da sauran abubuwa da na amfani, wasu kuma suna tura kuɗi a akawun ɗin da aka bayar. Har yanzu wannan taimako yana buɗe saboda buƙatar tana da yawa ƙwarai da gaske. Duk wanda ya ga yadda abun yake, ko da ma mutum bai je ba ya gani a bidiyo, ya san cewa abun ya yi tsanani ƙwarai. Allah maɗaukin sarki ya yaye. To har yanzu dai wannan buƙata tana nan, ana ci gaba da karɓan gudunmawa da taimako, kuma akawun ɗin da aka bayar na wannan masallaci a Taj Bank, za mu sake nanatawa: 0 guda huɗu, sai 5929242. Insha Allah za mu sake maimaita ƙarshen khutba. To abin da ya sa da aka yi wannan kira kuma ‘yan uwa suka yunƙura domin nuna ‘yan uwantaka wadda Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da cewa mu a matsayinmu na musulmi ‘yan uwan juna ne, innamal mu'minuna ikhwatun. Su muminai abun sani shine cewa ‘yan uwan juna ne, saboda haka duk abin da ya shafi ɗan uwanka, sawa'un yana nan Abuja, yana Maiduguri, yana ina ne, ko ina yake, ko a wajen Najeriya yake, to ya shafe ka kai tsaye a matsayinka na musulmi. Saboda haka mafi ƙarancin taimakon da za ka yi masa shine kai mashi addu'a na cewa Allah ya yaye mashi abin da ya same shi. Sannan idan abun kana da hali, za ka taimake shi a irin musibar da ta same shi, ka ga me za ka iya yi ka taimaka mashi. In taimako ne na kuɗi ko na tufafi ko wani abun amfani ko wata shawara bayan ƙari akan addu'a. To wannan har yanzu yana nan, mu ci gaba da yi ma waɗannan bayan Allah addu'a da kuma bayar da duk taimakon da muke iyawa, bi iznillahi Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka da alkhairi a irin wannan yanayi wanda yake mai tsanani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yaye ma wani mumini wani bakin ciki daga cikin bakin cikin duniya, Allah madaukin sarki shi ma zai yaye masa bakin ciki daga cikin bakin cikin lahira. Wanda ya sauƙaƙa ma wanda ke cikin kunci, Allah madaukin sarki shi ma zai yassara masa. Wanda ya suturta wani, Allah madaukin sarki zai suturta shi. Ƙarshe manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana nan yana ci gaba da taimakon bawa matukan bawa yana taimakon dan uwansa. Saboda haka nan idan mutum yana son ya samu shortcut na taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala zuwa gare shi, to ya taimaki wani wanda yake cikin buƙata. To kuma duk yadda mutum ya kai cikin buƙata, bai kai waɗannan bayan Allah ba wanda yake sun rasa komai da ka sani nasu, sun rasa muhalli, sun rasa abun kwanciya, sun rasa tufafi, sun rasa jari, sun rasa abinci, sun rasa komai da kake tunani, komin karantarsa sun rasa shi. Allah madaukin sarki ya yi musu. To akan haka ne huduban za ta ɗora, ta yi magana akan wani hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Muslim ya rawaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa wasu haƙoƙi manya-manya guda shida wanda ya ce haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa guda shida ne. Wata ruwayan kuma ya ce guda biyar. To a gurguje waɗannan haƙoƙi kamar haka, ba ko ba a jere ba dai a cikin hadisin: idan ya yi rashin lafiya ka gaishe shi, idan ya rasu kai raka shi zuwa makabarta, ma'ana a janazansa.
Dan ya nemi taimakon ka wajen nasiha, kai masa nasiha. Idan to ga sunan na ga liman ya zo, kada mu ɓata lokaci, mun faɗe guda uku, insha Allah za a ji cikakken hadisin daga bakin shi liman da izinin Allah. Allah madaukin sarki ya sanya mu karɓa kira, ya zama cewa waɗannan haƙoƙi muna bayar da su yau da kullum ga ‘'yan uwanmu, kuma musamman waɗanda suka shiga cikin tsananin buƙata irin wannan waɗannan bayan Allah suka shiga. Allah ta'ala ya yaye musu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar musu mafi alkhairi. Allah ya kare al'ummar musulmi daga aukuwar ko kuma maimaituwar irin wannan musibar ko wadda bata kai ta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya sanya waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan fitina musiba, Allah ta'ala ya sanya su gabaki ɗaya sun yi shahada. Allah ya sanya suna aljanna. Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.